Taskar Labarai. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin shirin saƙonninku. Shirin Taskar Labarai shiri ne da ya saba kawo muku labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma har da ban haushi. To masu sauraro, kyawun alkawari cikawa, a yau ma dai a fagen nan naku na saƙonni ga mu kamar yadda muka yi muku alkawarin cewa za mu dinga kawo muku saƙonnin ku masu sauraro da kuke rubuto mana, musamman saƙonnin da kuka rubuta mana a shafin nan namu na YouTube. Wanda ya je saurari Taskar Labarai a YouTube ya ajiye mana saƙonsa a cikin wannan sashe namu, da yardar Allah mu kuma za mu karanto, mu faɗi sunansa, mu faɗi inda yake da magarinsu ko kuma karkararsu. Masha Allah, da yake an yi maganar Taskar Labarai, taska ce da take ƙunshi abubuwa musamman na ban tausayi. A wannan mako da muke ban kwana da shi, masu sauraro, akwai wani abin tausayi da ya faru inda wani bawan Allah da ake zargin ya sanya wuta ya ƙone kakarsa haka siddan a can jihar Jigawa. Wannan rahoto mun kawo muku shi, yana nan a cikin taskar mu. In aka bibiye mu za a ji cikakken labarin a YouTube ɗinmu. Haka zalika akwai wani labarin ban tausayi da ya sake faruwa da mu, musamman inda muka samu rahoton cewa tankar mai ta ƙone mutane ɗaiɗai har 170 a jihar Jigawa. Allahu Akbar. Wannan taska tamu ta kawo muku wannan rahoto, shi ma yana nan a ƙunshi a cikin saƙon rahoton mu da muke kawo muku. Muna addu'ar kuma Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kan waɗanda suka mutu, waɗanda suke kwance a asibiti su ma Allah ya ba su lafiya. Kazalika dai a cikin shirin namun taska a wannan makon da muka yi bankwana da shi, mun kawo muku rahoton wani mutum da ya lashi takobin cewa shi kam zai biya bashin da ake bin ƙasa Najeriya tiriliyan. To daga ciki an ce kowa an ci masa wancan bashi, shi ya bugi ƙirjin cewa zai sauke nauyin da ke kansa saboda baya so ya mutu ya je ya kasa kwanciyar kabari. Shi ma wannan rahoto yana nan ƙunshi a cikin taskar mu, idan aka bibiye ta za a ji cikakken yadda labarin yake. To yanzu kuma za mu shiga fagen sakonnin ku masu sauraro da kuka rubuto mana, musamman a lokacin da muka gabatar muku da wancan saƙonni naku na farko a wancan mako da ya gabata. Sakon farko shine ma Malam Muhammadu Awwal Minjibir, wanda ya ce alhamdulillahi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka dan uwa Husaini, wato ni kenan, ina godiya Awwalu. Sannan akwai Kabara Bahijja, Malama Bahijja Kabara, ita ma ta ce wato Rediyo Kano, kin ga jiya kin ga yau, ke ce uwa maba da mama. Malama Bahijja, saƙon ki ya zo. Akwai dan uwa da Muzakira ya ce masha Allahu dan uwa. Akwai saƙon Mukutar Umar Kofa ya ce yaya labarin dan Talata Gwamai? Dan Talata Gwamai yana nan kallau cikin kwanciyar hankali, kawai dai ba a ji muryarsa yanzu a Taskar Labarai. Akwai kuma saƙon Yusuf Aliyu wanda ya ce ina yi muku fatan alkhairi daga nan cikin garin Minjibir. Allah sarki dan uwa, kai ma mun ga sakonka. Akwai saƙon Umar Bashir ya ce gaisuwa a gare ku Rediyo Kano, dan Allah ina dan Talata Gwamai ya shiga? Kai ma dan Talata yana nan kalau su mulluƙe. Ita ko wannan saƙon wata mezi ta ce masha Allah, Ubangiji ya ƙara ɗaukaka wannan gida namu mai albarka. Allah kuma ka bawa shugabannin mu ikon sauke haƙƙin al'umma a kansu. Wato saƙonnin naku suna da tarin yawa, sai dai kuma fagen da su Taufik Sadiq Tanimu suka bamu da Halifa ba shi da yawa. Kawai dai za mu yi tsinkaye mu ɗan karanto muku wasu daga cikin saƙonnin, amma dai muna ƙara jaddada muku a riƙa bibiyar Taskar Labarai da sauran shirye-shiryen da uwa maba da mama take yi a shafinmu na Facebook da kuma YouTube ɗinmu, kuma duk saƙonnin da aka saka a ciki da yardar Allah za mu ci gaba da karanto muku su ɗaya bayan ɗaya. Saƙon Muhammad Adam Isaac ya ce ina miƙo muku saƙon gaisuwa ta tare da fatan alkhairi daga Muhammad Tela ta kai can ƙaramar hukumar ta kai kenan. Sannan akwai saƙon Ibrahim Muhammad ya ce asalan fatan alkhairi, Allah ya sa ku tashi lafiya, daga Ibrahim CD Bread Zuru daga can Kebbi. Dan mutanen Kebbi, mun ga saƙonka, kai ba muna godiya. Akwai Muhammad Adamu Gama ya ce muna yi muku fatan alkhairi daga nan jihar Ogun a nan ƙasa tamu ta Najeriya. Akwai Aminu Yaro Zabainawa ya ce masha Allah, muna godiya. Sai kuma saƙon Abban Al'amin Alkamis Almuhajir ya ce asibitin Murtala fa ɓangaren 'yan haihuwa ana fuskantar matsaloli, domin kuwa ya ce babu likitoci, ba gado. Za mu bibiyi wannan labari naka kuma insha Allahu za mu ga yanda al'amarin yake, za kuma faɗa al'umma. Saƙon Shafi'u Abdulhamid ya ce masha Allah, daga takai muke sauraron ku, Allah ya ƙara ɗaukaka. To ma sauraro, saboda lokaci bari mu karkare da saƙon Muhammad Sani Tanku, ya ce Allah ya kawo mana ɗauki na wannan rayuwa da muke ciki a wannan rana. To malam, mun ga saƙonka, muna godiya. Masu sauraro, Dukkaninku mun ga saƙonninku, illa kaɗai lokaci da ba zai bamu dama mu karanto muku ba, amma sannan a hankali duk mutumin da ya bibiye mu a shafin nan namu na YouTube ya faɗi kuma saƙo mai ma'ana, za mu karanto muku. Muna godiya a madadin shugaban wannan gida na Rediyo Kano, Adamu Abubakar Rano, da kuma sashen New Media ƙarƙashin jagorancin Taufik Sadiq Tanimu, sai kuma Umar da Halifa da Walidi da suke taimaka musu. Ni Hussein Kabir Minjibir nake cewa wassalamu alaikum. Taskar Labarai